لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan maraice na Laraba, 20 ga watan Jumadal Rabi'in al-Akhir a shekara ta 1446 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan 10 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke Ƙofar Wambai a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 66. In ba manta ba dai muna karatu cikin Kitabus Siyam. Makon da ya wuce, mako biyu kenan, mun tike da ƙarshen hadisi na 200 daidai a babul Lailatul Qadri ko? Da haka yau za mu tashi farkon hadisi na 201. Malam ya ce alhadithul wahidu ba'da al-mi'ataini, hadisi na 201. An Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga uwar muminai Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, taharrau lailatal qadri fil witri min al ashr al awakhir. Ku nemi daren lailatul qadri a mara na goman ƙarshe. Mara na goman ƙarshe. Kalmar taharri shine nema dan a dace, abin da da Hausa ake ce da shi kardado ko kirdado, neman dace. An gane ko? To ku nemi ku dace da daren lailatul qadari a mara. In aka ce mara, lamba da ba ta rabuwa biyu daidai, kamar 21, kamar 23, kamar 25, 27, 29. Waɗannan darare su ne dararen mara na goman ƙarshe. Idan aka kai azumi 20, gobe za a ɗauna da ɗaya, to wannan daren shi ne daren 21, domin dare yana rigayar wuninsa, sai an fara dare ake yin mai wuni. To daren 21 shine ranar da aka kai azumi na 20 daidai. Wannan daren shi ake fara bincike ko neman dacewa da lailatul qadari a cikinsa. Haka ranar da aka kai azumi na 22, gobe za a tashi da na 23, to wannan daren shi ma ana sa ran dacewa da lailatul qadari a cikinsa. Haka ranar da aka kai azumi na 24, gobe za a ɗau na biyar. Da ranar da aka kai azumi na 26, gobe za a ɗau da bakwai. An gane ko? Da ranar da aka kai azumi na 28, gobe za a ɗauki na da tara. To hikimar da yasa shari'a ta ce a kiyaye waɗannan dararen, saboda ɗan adam duk yadda ya kai da himmarsa da ƙwazonsa, shi dai ɗan adam ne. Wani lokaci zai yi gaji, wani lokaci zai ƙosa, wani lokaci zai siƙe. To ko da a ce za ka yi sakaci a goman ƙarshe, a sauran dararen banda irin waɗannan, waɗannan kan a kiyaye su. An gane ko? To sannan kamar yadda malamai suka faɗa cewa an dace da lailatul qadari yana nufin dai mutum ya zamo yana da sa rai a zuciyarsa na samun lailatul qadarin a inda ake tsammanin samu. Sannan ba a ce ka ɗora wa kanka wata ibadar da ba za ka iya ba, a'a, tare da cewa a sunna annabi yakan yi ƙoƙari sama da wanda yake yi a sauran kwanaki a waɗannan kwanaki na goman ƙarshe don dacewa da lailatul qadri. Amma malamai suka ce mafi ƙoƙarin da mutum zai yi shine kula da farillai. Shi yasa Sa'id ibn al-Musayyib, kamar yadda Imam Malik ya rawaito a Muwadda, ya ce duk wanda yayi sallar isha a jam'i a waɗannan dararen, duk abin da ake sa ran za a samu a daren lailatul qadri insha Allah ya samu. Ba wani abu da zaka wajabta masa bayan na farilla. Kuma Allah ya faɗa a hadisi kudusi, babu abin da ake samun kusanci da Allah da shi sama da me? Farilla. Da yawa daga cikin mutane wasu ba su san wannan ba, ba su fahimci wannan sirrin ba. Sai kaga wani bai yi sallar isha a jam'i ba a daren, amma ya taho kiyamar laili.
Wani kuma a yi ƙiyamun lailin da shi amma ya rasa asuba. To duk gwanda ka ƙyale ƙiyamun lailin, ka ƙyale nafilar, ka kula da farilla. In asuba kaɗai ka dace da ita a jam'i, ta isan maka. In isha kaɗai ka dace da ita a jam'i, ta isan maka. Amma nurun ala nur, ka yi isharka a jam'i, ka yi asubarka a jam'i, kuma ka samu dacewa, ka samu ƙiyamun laili, wannan kuma haske bisa haske kenan. An gane ko? To amma ga wanda ba zai iya haɗa biyun ba, to gwanda farilla akan me? Nafila. Da ka rasa farilla, gwanda ka rasa nafila, kowace irin nafila ce kuwa. Kuma mun sani dangane da zikiri, manzo Allah ya faɗi zikirin da yafi kowane zikiri ci a daren Lailatul Qadari. Karatun Alqur'ani yana da falala, amma ba shine zikirin da yafi kowanne ba a daren Lailatul Qadari. Salatin Annabi yana da falala, amma ba shine zikirin da yafi kowanne ba a daren Lailatul Qadari, domin kowane lokaci da zikirin da ya dace da shi. Shi ma wannan karatu ne mai zaman kansa. In ba haka ba, sai Allah ya baka lokaci amma kai ta yin wani abin da koda mai falala ne, amma ba shine yafi ci ba. Yanzu kaga kamar ranar Juma'a, ba wani zikirin da ya kai salatin Annabi ranar Juma'a. To haka a daren Lailatul Qadr ba zikirin da ya kai Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kuma ba a ce ka irga ba, ba sai ka riƙe carbi kana lazuminta ba, kawai kai ta faɗa, domin ba iyakance maka ba. Abin da aka iyakance ne, to shine in ka ce ba ka riƙe lissafi sai ka nemi taimako da wani abu, to wannan sai ka yi shi ma tare da kishiyar hakan shi yafi. Amma abin da ba a iyakance ba, asali kai ma ba a so ka irga, kawai so ake ka yi shi iya ƙarfinka. An gane ko? To da haka ya kamata mu fahimci irin waɗannan abubuwa, kamar yadda na sha buga mana misali don mu fahimta, domin Ubangiji ma da kansa yakan buga mana irin waɗannan misalan don mu fahimta. Ita alaƙar Allah da bawa kamar business ne, riba ake nema, ko ba haka ba? Shi yasa za ku ga da yawan ayyukan ibada Allah sai ce kasuwanci. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya siya daga wajen mu'minai rawukansu da dukiyarsu, zai biya su da aljanna. Me yasa Allah ya amfani da kalmar siye da sayarwa? Saboda ita muka fi sani. Duk mai kasuwa yana yi ne dan me? Dan riba. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wal yawmil akhir wa tujahidun, har zuwa ƙarshe. To duk ɗan kasuwa, ƙwararren ɗan kasuwa kwa ya san ba a shiga kasuwanci da ka sai an yi marketing survey, sai an binciki yanayin kasuwa. Ba kawai takamar kana da jari zai ka je ka siyo kaya ba, sai su zame maka gwaiwa, kamar yadda 'yan kasuwa suke faɗa, ka zo ka siyo kayan su jibge. A'a, lokaci kaza wani kaya ne yake tafiya, sai a siyo shi. Lokaci kaza wani kaya ne yake tafiya, sai a siye shi. To haka nan ibada, lokaci kaza wanne ya fi ci? Ibn al-Qayyim yayi littafi sunansa Zikirullahi, duk irin waɗannan abubuwan ya kawo. Yace misali kamar in ana kiran sallah ne, ladan yana kiran sallah, ba zikirin da zaka yi a lokacin wanda ya kai ka bi ladan falala a wajen Allah. Wani zaka ga ladan yana kiran sallah, shi kuma sai ya ɗau Qur'ani yana karatu. Kash, ba haka aka so wai kanin miji ya fi miji kyau ba. A ce karatun Qur'ani ba daidai ba ne, amma a wannan lokacin bin abin da ladan yake faɗa ya fi komai ci. To da haka sai ka fahimci irin waɗannan dan ka dace, saboda rayuwar in dai za a yi aiki da ita yadda Allah yake so, to ba ta da yawa. In kaga mutum yana cewa lokaci yana masa yawa, bai da abin yi ne. Amma in dai ka tsara rayuwarka kuma kana yin abin da ya dace, to za ka ga lokacin bai da yawa. To hikimar haka yasa ake gaya maka abubuwa masu tsada don ka mori lokacin. Ina fata an gane. Da haka daren Lailatul Qadr wani sai kaga ya kwana yana da la'ilu. Abin tausayi ko? Ko salati Ibrahimi, wanda shine garanti gangariya daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a wannan daren bai kai Allahumma innaka afuwun ci ba. Saboda Annabi ne ya tambayi matarsa Aisha, kaga wacce ta yi tambayar, an tambaye shi wa ka fi so a cikin mutane, ya ce Aisha. Aka ce sai wa? Ya ce sai babanta. To wannan masoyiyar tasa ta tambaye shi wane zikiri ne ya fi inda Allah zai sa mun in ji cewa wannan daren shine Lailatul Qadari, me zan fi faɗa? Kana tsammanin zai bata jabu? Garanti gangariya zai bata. Sai ya ce yawaita faɗar Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Aisha ta ce wannan kawai? Yace to ai wannan din shine.
Duk kwaramniyar rayuwar me ake nema? Allah ya yafe maka, ya baka lafiya. Wannan shine kwaramniyar rayuwar, lafiya a duniya, lafiya a lahira. To Allah ka ba mu lafiya. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cewa mu nemi daren Lailatul Qadr a goman ƙarshe. Abinda wannan yake nunawa, idan mutum yayi sakaci a goman farko na Ramadana, yayi sakaci a goman tsakiya, to goman ƙarshe kam babu wasa. An gane ko? Kuma a goman ƙarshen ma musamman kwanakin me wuturi wuturi mara, ana so himmaka da ƙwazonka ta ɗari ta kowane lokaci. An gane ko? Kuma wannan yana daɗa tabbatar maka da cewa bit tahqiq wani ya zo ya yanke ya ce maka dare kaza ne Lailatul Qadari, babu, babu, manzo Allah bai ayyana ba. Sai dai akwai maganganun da malamai suka fi rinjayarwa. Magana mafi inganci shine Lailatul Qadar yawo yake yi. Wata shekarar za a iya ganin sa a 21, wata shekarar ya koma 23, wata shekarar ya koma 25, wani lokaci ya koma 27. Tare da mafi yawancin malamai suna rinjayar da 27, amma Hafiz Ibn Hajar a Fathul Bari da ya zo sharhin wannan hadisi sai da ya kawo magana 40 ta malamai. Sai ce tare da cewa mafi yawancin sahabbai da malamai suna ganin daren 29, amma dai caccanjawa yake yi, caccanjawa yake yi. Wannan shekarar zai iya kasancewa a wannan daren, waccan shekarar kuma ya canja. الحديث الثاني بعد المئتين، حديثي نا 202، 202، an gane ko? An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an, daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ya kara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kana ya'takifu fil ashr al-awsat min Ramadan. Da asali annabi yana itikafi ne a goman tsakiya a Ramadana. Shi itikafi ibada ce mai zaman kanta, ba dole sai da azumi ake yin ta ba, amma yin ta da azumi ya fi falala. Shi yasa Allah da yana maganar ayoyin azumi sai ya soko maganar itikafi dan ya nuna maka suna maƙautaka, amma kowanne zaman kansa yake. Da yawan mutane wanda ba su fahimta ba sai suke ɗauka ai itikafi ba a yi sai a Ramadan. Ba haka ba ne, ana iya yi a koyaushe, amma a Ramadan ya fi falala, kamar yadda muka faɗa, saboda Allah yana maganar azumi, shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu kaza kaza kaza, sai ya zo wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. To wannan shi sai ya nuna cewa itikafi yana da kawance da azumi dan a samu falala. Kamar maganar ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne a Madina da aikin haji ko umra, kowanne zaman kansa yake. Amma wasu sai suke ɗauka cewa dole in an je aikin haji sai an je ziyara, dole in an je umara sai an je ziyara. Kowace zaman kanta take. An gane ko? Da haka mutum idan yayi aikin hajjinsa ko umara bai je ziyara Madina ba, bai yi laifi ba. Kamar yadda kuma yana iya tashi takanas ya tafi Madina ba sai ya yi aikin haji ko umara ba. Kowace ibada ce mai zaman kanta, ba a haɗe suke ba. Illa iyaka mutane sun saba tun da garin kusa da juna ne, kawai sai suke haɗewa. Ina fata an gane. To haka ma itikafi da azumi. To da haka annabi ya kasance da a goman tsakiya yake yin itikafi. Fa atakafa aman, a wata shekarar sai yayi itikafin, hatta idza kanat lailatu 21, har sai da daren 21 ya shigo, ma'ana ya wuce goman tsakiya har ya shiga goman ƙarshe. Wahiyar lailatu allati yakhruju min sabihatiha min itikafihi. A al'ada idan yayi azumi na 20 cif, gobe ya ɗau na 21, to a wannan wunin yake fita daga itikafi. Ma'ana da baya itikafi a goman ƙarshe, goman tsakiya ne, da an shiga na ƙarshe sai ya fita. Daka wahiyar lailatu allati yakhruju min sabihatiha min itikafihi. Qala, sai annabi ya ce shi da kansa ana tsammanin za a ga ya fita daga itikafi ya koma gida, amma sai ya tara sahabbai ya ce da su, mani itakafa ma'i, duk wanda ya san yayi itikafi tare da ni a goman tsakiyar nan, falyatakif fil ashril awakir, to mu wuce da shi goman ƙarshe ma a zarce a ɗora, yau ba fita kenan. Faqad uritu hadhihi al-laila, domin an nuna min a mafarki wannan dare da kuke nema shine daren Lailatul Qadri. A mafarki aka nuna masa daren Lailatul Qadri, kuma aka tabbatar masa a goman ƙarshe ce.
A goman ƙarshe ce. Yace thumma unsituha, da an ayyana min daren, amma yanzu kuma an mantar da ni. Da an ayyana min daren a goman ƙarshen ma an nuna min wani daren ne, ko dai na 21 ne, ko na 23 ne, ko da 5 ne, ko na 7 ne, ko na da 9, an nuna min, amma kuma an mantar da ni daga baya, yanzu na manta. To kaga wannan yake nuna maka cewa annabawa suna mantuwa, Allah kwa baya mantuwa. Ko da wannan zaka gane bambancin Allah da duk wanda ba shi ba. La yadhillu rabbi wala yansa. Amma annabawa suna mantuwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Allah ya ce da annabi, zan karantar da kai Qur'ani, ba za ka manta ba sai abin da na ga dama. Abin da na ga dama ka manta kam za ka manta. Haka ya ce wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'al qaumi adh-dhalimin. Haka ya ce wa dhkur rabbaka idza nasita. Da haka annaba suna mantuwa. Annabi Yusuf, wa qala lil ladhi dhanna annahu najin minhuma udhkurni 'inda rabbik fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih. Annaba suna mantuwa, salihan bayi suna mantuwa, amma shi Allah baya mantuwa. Manzo Allah ya ga dalar Lailatul Qadr a mafarki, an nuna mai, kuma daga baya an mantar da shi. Yana cikin illa ma sha Allah kenan, falatansa illa ma sha Allah. Da haka Allah ya so ya mantar da shi kuma ya mantar da shi. To shine yake cewa an nuna min wannan dare, sannan daga baya kuma an mantar da ni shi. Wa qad ra'aytuni asjudu fi ma'in wa tinin. Sai dai abin da nake iya tunawa, na gani a mafarkin nawa cewa bayan na tashi, sallar da zan yi na yi ta ana tsaka da ruwa. Kuma a al'ada masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi rufinsa ne da ganyen dabino a lokacin da haka in ana ruwa, ruwa yana iya shigowa masallaci, yana iya zamowa taɓo. To sai annabi ya ce na ga an kwana ana ruwa a mafarkin, har mun zo yin sallar asuba masallaci ya cika da ruwa da taɓo, har wai gani ina yin sujjada a cikin taɓo da ruwa a cakuɗe. Kaga wannan ya nuna maka ana iya yin sujjada a cikin me? Taɓo da ruwa. Kamar yadda Hafiz Ibn Hajar ya kafa hujja da wannan, ya ce wannan ya nuna ana iya yin sujjada a cikin taɓo da ruwa, tare da cewa a mafarki annabi ya gani, amma kuma mafarkin annabawa menene? Gaskiya ne. Da ba a yi ai Allah ba zai nuna masa ba. Ko da ya nuna masa sai ya ce to amma banda wannan, banda wannan. Da aka ya ce min sabihatiha, a safiyar ranar da gari ya waye, na ganni cewa muna sallah ina sujjada cikin tabo da ruwa. Sai ce faltamisuha fil ashril awakhir. Da haka ku nemi wannan dare na Lailatul Qadri a goman ƙarshe. Waltamisuha fi kulli witrin, ku neme shi a cikin dukkanin dare na mara. Qala, mai ruwaya Abu Sa'idu ya ce fa matarati sama'u tilkal laila, wannan dare sai ku aka kwana ana ruwa, sama ta yi ta zubar da ruwa. Wa kana almasjidu ala arishin, kuma daman shi masallacin Annabi an yi masa rufi ne da ganyen dabino, shine arish. Fa waqafa almasjidu, sai masallaci ya cika da ruwa. Fa absarat aynaya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id ya ce sai kwa gashi ido na ya ga annabi kiri da muzu. Wa ala jabhatihi atharul ma'i wat tin min subhin, a goshinsa ga taɓo nan da ruwa a manne na sujadar sallar asuba. Kaga abu da annabi ya faɗa ya tabbata. 21, daren 21 ne a wannan shekarar. Da haka a shine aka yi me? Aka yi Lailatul Qadari a wannan shekarar. To kaga wanda zai ce kullun 27 ne Lailatul Qadari, hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya nuna a wata shekarar daga cikin shekarun da manzo Allah ya rayu, a 21 aka yi Lailatul Qadari. An gane ko? To sannan Lailatul Qadari yana da alamomi. Daga cikin alamomin nasa zai iya yiwa ya zama an kwana ana ruwa, kamar yadda a nan ta bayyana ko? Daga cikin alamomin nasa, in garin ya waye rana ba ta zafi, za ta fito da haske amma ba za ta kwalle ba. An gane ko? Gari zai rinka yin lumshi, zai rinka yin dindimi dindimi. Wannan yana daga cikin alamomin daren Lailatul Qadari, in garin ya waye kenan. A cikin daren kuma Yanayi yakan zamo madaidaici. Ko tsananin sanyi ake yi, Allah yakan janye sanyin sai ya zamo madaidaici. Ko tsananin zafi ake yi, Allah yakan sassauta zafin sai ya zamo madaidaici, dan bayi su samu damar ibada. Domin akwai wanda in sanyi ya sanyi bai da katabus, akwai wanda in zafi ya zafi bai da katabus. Babu li'tikaf, babun da yake magana akan itikafi. Al-itikaf fil lugha, kalmar itikafi a yaren Larabci, luzumu shay, shine lazumtar wani abu. A Larabcin aka ce akafa ya akifu ko ya akufu, bi ma'ana lazima yalzamu kenan. Ko itikafa ya atakifu, shi ma dai lazima yalzamu kenan. Allah madaukakin sarki ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa ataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum ay yulazimunaha. Qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. To wannan a lugar Larabci kenan. Amma a yaren Musulunci in aka ce itikafi, al-maqamu fil masjidi, zama a masallaci, musamman masallacin ya zama na Juma'a, tare da cewa ana iya yi a masallacin da ba na Juma'a ba, amma sharaɗin kada Juma'a ta biyo. Idan mutum zai yi itikafinsa da Juma'a ba za ta biyo ba, to zai iya yi ko ba a masallacin Juma'a ba. Kamar zai yi itikafinsa ne Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a ba za ta biyo ba, to zai iya yi ko ba a masallacin Juma'a ba. Amma in dai Juma'a za ta ratso, to dole a samu masallacin me? Juma'a, domin fita zuwa Juma'ar dole ne. Shi kuma itikafi in ka fita ya ɓaci. Larurar ɗan adam ce kawai take fitar da mutum daga itikafi, ba haya, cin abinci, magani, neman magani, an gane ko? Amma har jana'iza ba a fita in ana itikafi, dubiya ba a fita in ana itikafi, in ka fita ka gama. Nana Aisha ta ce a gidana akwai majinyaciya mara lafiya ta jikina ta kusa, amma ina itikafi ko duba ta bana fitowa yi. In ka ga na shigo gida to buƙatar ɗan adam ne ta shigo da ni, kuma in na shigo ko tsayawa kan mara lafiyar bana yi. La as'alu anha illa wa ana marra, bana ce mata ya jiki sai ina tafiye akan hanya a tsaye tsaye, ya jiki ya jiki in wuce, saboda ba a fitowa dubiyar rashin lafiya, ballantana ɗaurin aure, ballantana cin kasuwa, an gane ko? To sannan masallatai mataki-mataki ne ta fuskar itikafi. Akwai masallacin da ya fi wani. Yanzu masallacin Juma'a itikafi a cikinsa ya fi a wanda ba na Juma'a ba. Masallacin Makka itikafi a cikinsa ya fi itikafi a kowane masallaci. Masallacin Kudus itikafi a cikinsa ya fi kowane masallaci. Masallacin Madina haka. Mai daraja ta farko na Makka, mai daraja ta biyu na Madina, mai daraja ta uku shine masallacin Kudus. Shi yasa wasu hadisai suke nuna duk itikafin da kai in ba a cikin wa'ancan masallatan baladan bai kai ya nasu ba. Imam Hakim ya rawaito hadisi daga Huzaifa, manzo Allah ya ce la itikafa illa fi salasati masajid. Babu cikakken itikafi mai cikakken lada sai wanda aka yi shi a ɗayan masallatai guda uku. Sai manzo Allah ya ce al masjidul haram, masallacin Ka'aba, wal masjidul aqsa, sai masallacin Qudus, wa masjidi hadha, sai masallaci na wannan, yana nufin na Madina. Shi yasa Allah ya ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Da aka itikafi a masallaci ake yi. Da aka al-maqamu fil masjidi min shakhsin makhsusin, zama a masallaci na wani keɓantaccen mutum, ala sifatin makhsusa, da wata kama keɓantacciya, lida'atillahi, dan yi wa Allah da'a. Kawai ibada ake so mai itikafi ya shagalta da shi. Hatta wannan darasin karatu ko tafsirin Qur'ani ne ba a so mai itikafi ya shagaltu da shi. Kawai abin da ake so mai itikafi ya shagalta da shi ibada, ko dai sallah ko salati ko karatun Qur'ani ko istighfari ko hailala. Amma hatta a zauna tattaunawa ta ilimi ba a so ga mai itikafi. Hukuncin itikafi, malaman musulunci sun yi ijma'i akan itikafi, shari'ar musulunci ta tabbatar da shi, kuma mustahabbi ne ba wajibi ba ne ba. Itikafi yana da fa'idoji da yawa. Ƙololuwar fa'idarsa mutum ya samu keɓantuwa da mahaliccinsa, ya samu tattaruwar hankali da nutsuwa don fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala.
Waɗansu malaman suna cewa ba za a yi itikafi ba sai da azumi, kamar mazhaban Malikiya, amma kamar yadda muka faɗa, babu wani dalili da ya nuna cewa sharaɗi ne mai itikafi sai ya yi azumi ko sai an yi shi a cikin azumi, sai dai mustahabbi ne yin haka, wallahu a'lamu. Al hadisu thalith ba'da al mi'atayn, hadisi na 303, na 203. Ana Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kana ya'takifu fil ashr al awakhir min Ramadan. Annabi yana itikafi a goman ƙarshe na watan Ramadana, hatta tawaffahu Allah, har Allah ya karɓi rayuwarsa bai daina ba. Da haka wannan yana nuna maka itikafi sunna ce mustamirra ila qiyamis sa'a, sunna ce wacce babu yankewa har alkiyama ta tashi, har manzo Allah ya bar duniya bai daina ba. Da haka kai ma so ake ka ci gaba da yi har ka bar duniya in ka samu iko. Aisha ta ce hatta tawaffahu Allah thumma atakafa azwajuhu min ba'dihi, kuma matan annabi ma sun ci gaba da itikafi bayan sa. Ya nuna mata ma suna me? Itikafi, matan aure da ƴan mata. Amma mu yanzu galibi zaura da ƴan mata ne suke, banda mata aure. Shi yasa itikafin sai ka ce kawai na neman miji ne. In ka ga budurwa ta zo wannan shekara ko bazawara, da azumi ya wuce ta yi aure, to shekara mai zuwa ba za ta zo ba. Wanda kamata ya a ce bayan haka ma ta ci gaba da zuwa, ko in an yi auren kuma in an samu kuma a riƙa a ɗaure akuya a gindin magarya ko. Ɗan adam baya rabuwa da matsaloli. In ma baki zo itikafi dan matsalar neman miji ba, ai kya zo dan a zauna lafiya, ai kya zo dan tarbiyyar yara, ai kya zo dan kaza, ai kya zo dan kaza. To kuma wannan yana nuna mana itikafi ba wai sai mata zawarawa ko ƴan mata ba, kamar yadda na faɗa, har da matan aure. To amma mata aure sai da izinin mijinta, wannan ka'ida ce sananniya. Sauran ƴan mata kuma sai da izinin waliyansu, kuma sai an tabbatar da cewa wata fitina ba za ta faru ba wacce ta fi itikafin. Idan an san akwai barna, akwai fitina, to kar a yi, ko ma waye, hana su ake yi. Kamar yadda za mu ji, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fahimci itikafi ya fara zama gasa. Da haka daga nan sai ya hana matansa a wannan shekara, ya ce to yau wannan shekara ba wacce za ta yi itikafi, kowa ta koma gida. Da haka in an fahimci mace za ta zo ta yi wargi, ta yi wasa a masallaci, manufar itikafin ba ita ce a gabansu ba, tunda su 'yan gasa ne a mafi yawan lokaci. Kishiya ta fita, ita ma shi kishiya sai ta fita, ko ba ta da lafiya. Saboda me? Saboda ai kishiyarta ta fita, dan me za a batta, ni ba za a banni ba? To in an fahimci wannan daga mata, sai a dakatar da su duka, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dabbaka ga iyalinsa. Wa fi lafzin, a wani lafazin na hadisi, Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'takifu fi kulli Ramadan. Annabi ya kasance yana itikafi a dukkan Ramadana. An gane ko? Fa idza sallal gadata, ga yadda yake fara shiga itikafi: in yayi sallar asuba, ja'a makanahu allazi itakafa fihi, sai ya zo inda zai itikafi, sai ya tare a wajen. Yadda ka'idar take shine ana son mai itikafi ya shiga da yamma, rana ta faɗi masa yana cikin masallacin da zai itikafi. To amma kun san idan mutum ya shiga itikafi, ba zama yake a masallaci a buɗe ba, kowa yana ganin sa, shi ma yana ganin kowa. An gane ko? Idan mutum ya shiga itikafi a masallaci, to ana so kuma cikin masallacin ya wari wani waje, sai ya sake wata ɗan rumfa, wani ɗan tanti inda zai daɗa ɓoye kansa a ciki. To wannan wajen shi ake kira da makanul itikaf ko mu'takaf. To shi annabi idan ya shigo da yamma kafin rana ta faɗi, rana ta faɗan masa a cikin masallaci, yayi magriba, yayi isha, to ba zai shiga wannan irin rumfar ba, haka zai kwana yayi asuba. To ana idar da sallar asuban washe gari sai ya shiga wannan ɗakin itikafi. Wasu malaman suka ce a'a, da asuba yake shiga, yayi sallar asuba, ana idar da sallah sai ya shiga wannan rumfar ta itikafi. An gane ko? Shine abin da Aisha take cewa fa iza sallal gadata, in yayi sallar asuba, ja'a makanahu allazi itakafa fihi, sai ya zo wajen da zai itikafi sai ya shiga. Hikimar wannan rumfar, saboda idan ka zama a cikin masallaci a buɗe, Kowa in ya shigo zai ganka, to mutane za su rinka shagaltar da kai. Wani zai ganka, kila an maka mutuwa bai maka gaisuwa ba, yanzu ya ganka arha sai ya zo ya maka gaisuwa. Kila kawai so yake ku gaisa, ka ɗauko saukarka, kana gab da za ka yi sauka ya datse kai maka hirar minti 40, yanzu ya mai da saukar sai gobe. Wani kila daman wata alfarma yake nema, to yanzu ya ganka arha, wani hadda fom ɗinsa zai zo a ɗan yi masa sainin da Allah ba ɗan yawa, ɗan iya nan ne. To wannan duk yana faruwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya shiga masallaci sai ya daɗa ɓoye kansa, ba kowa ne in ya shigo masallaci zai gan shi ba. A cikin masallacin ma yana wani killataccen waje dan ya shagaltu da abin da ya kawo shi. Dan mutane matuƙar baka yi amfani da lokacinka ka tsara kanka ba, to su kullum suka ganka arha suke gani. Wani sai kana tafiya ce minti 2 kawai malam, minti 2 kawai. Shi a wajensa kawai ce, kai kuma tana da muhimmanci a wajenka. To wannan shine hikima. To da haka ana so mai itikafi in zai shiga itikafi ya shiga da asuba. A mazhaban Malikiya ya shiga da yamma, rana ta faɗi yana cikin masallacin, yayi magriba, yayi isha, yayi asuba. In yayi asuba to sannan sai ya shiga makanal itikaf. An gane ko? Al hadisu rabi'u ba'da al mi'ataini, hadisi na 204, ana Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha uwar mu'minai, Allah ya ƙara mata yadda. Wannan kadai ya isa ka jinjina wa Nana Aisha, tunda aka fara babin itikafi hadisanta ne. Shi yasa za ku ga masu faɗa da ita su ba sa itikafi. Kuma ya ka iya, dole a ce da mijin iya baba, baka da yadda ka iya. Ko kana so ko baka so, akwai ilimin da duk sahabban waje ba za su iya baka shi ba, duk mazan sahabbai ba za su iya baka shi ba, sai ka koma wajen wa matan kuma cikin gida. Kuma abin da zai baka mamaki, a cikin matan a cikin gidan kuma ba wacce ta kai ta lele, ba wacce ta kai ta fada. Da yawan abubuwan ita ta rawaito, da yawan abubuwan, saboda abu guda biyu. Na farko, ita da ƙuruciyarta har Annabi ya bar duniya. Da yawan matan Annabi sallallahu masu shekaru kan Annabi ya bar duniya sun fara jinya. In mutum shekaru suka ja ya fara me jinya ta kansa yake, ciwon kafa ne, ciwon baya ne, BP ne, kaza ne, kaza ne, an fara shiga wannan rigimar. To mutum kowaye in ya fara shiga wannan rigimar sai dai ka bi shi a hankali. In malami ne ba za ka samu ilimin da kake so a wannan lokacin ba. In wani attajiri ne sai dai ka lallaba shi, ta kansa yake. In mai mulki ne sai dai a rinka rabi da rabi, ya muku kwana 2 kwana 3 ya fita waje ya je ya shawo magani. Ya kuka iya rayuwa kenan, an riga an shiga shekarun me jinya. To amma idan mutum yaro ne bana bakwai fa, shi bai kai wannan age din ba, shi yanzu zai ruga a guje, shi sai ai kwana 3 bai yi bacci ba, ko ya rinka baccin na 'yan mintuna, lokacin lafiyarsa za ta ɗauka, jininsa zai ɗauka. To Aisha ribar da ta samu, ta rayu da Annabi da ƙuruciyarta, lafiyarta za ta iya ɗaukar duk wata ɗawainiyarsa. To amma wasu daga ciki su kansu ta kansu suke, irin Nana Sauda bintu Zam'a, gaba ɗaya ita da kanta ta yi saranda, ta zo ta ce ya ma'aikin Allah, a daina rabon kwana da ni, a daina rabon kwana da ni, kwanaki na na ba Aisha, kwanaki na na ba Aisha. To kaga yanzu kana tsammanin zaka samu hadisai daga Sauda irin na Aisha? Ai ba zai yi ba. Ai a lokacin shekarunsu ba ɗaya ba, ƙuruciyarsu ba ɗaya ba, haddata su ma ba ɗaya ba, lafiyar jikin ma ba ɗaya ba. Aisha fa Annabi ya rasu ya bata tana shekara 18. In yanzu ne a ce yanzu ma ta isa auren, amma ita a 18 ma ta gama auren. Kuma bayansa sai da ta yi shekara 40 da ɗoriya tana jiran kawai ajali ya cin mata ta je ta tadda shi a can, ba magana aure kuma. Wannan shekarun da Allah ya aje ta 40 da ɗoriya bayan rasuwar Annabi, ba abin da take sai karantar da mutane ya Annabi ya rayu. Manyan sahabbai a waje in abu ya turke musu sai su ce aje a tambayo ta. Wani abin su yi ba su tambaye ta ba, ta fito ta yi musu gyara, ta ce kun manta ne, ai kaza da kaza ne ya faru. Wata rana Sa'adu ɗan Abi Waqas ya rasu, sai Aisha ta ce bayan maza sun masa sallah, mu ma mata ku shigo mana da shi masallaci mu zo mu masa sallah. Sai aka ce a uwar muminai, sallar gawa a cikin masallaci? Ta ce ku mantuwa ce da ku, da wana da wana da wane, a ina Annabi ya musu sallah? Ai duk a masallaci ya musu sallar gawa. Sai ta tunatar da su. Allah ya kara mata yadda. To da ka ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce Annaha kanat turajjilu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama huwa wa hiya ha'id. Ta kasance tana tajewa annabi gashin kansa mai albarka alhalin tana jinin haila. Tana wa annabi kumin ko taje masa kai. Kai ma ba laifi ba ne matarka ta taje ma kai, ko ba haka ba? Ta sa maka takalmi, ta sa ma riga, wannan duk ba laifi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama matarsa ta ne masa haka. Aisha ta ce wa huwa mu'takifun fil masjid, kuma yana itikafi a masallaci. Abinda wannan yake nunawa, mai itikafi matarsa tana iya zuwa ta same shi a ina? A masallaci. Kuma har wani abu ya gudana tsakaninsu, ba wai na auratayya ba, na taɓa jiki, kila ta taɓa jikinsa ko shi ya taɓa jikinta, wannan ba laifi ba ne ba. Da aka Aisha ta ce annabi yana itikafi kuma nakan bi shi masallaci har in taje masa gashin kansa. An gane ko? Wa hiya fi hujratiha, Aisha tana daga ɗakinta, shi kuma yana daga masallaci. Tsakanin ɗakin da masallacin katanga ce kawai. Yanzu kamar wanda yake ƙarshen ƙofar masallacin nan, wanda yake zaune a kan dokin ƙofa, kaga rabinsa waje ne, rabinsa me ciki. To haka masallacin Annabi yake da ɗakin Aisha. In ka shiga ta cikin gidan annabi, da ka fita daga masallaci ɗakin Aisha ne a manne. Da ka kana ɗakin Aisha za ka iya raba jikinka, rabi ɗakin Aisha, rabi masallaci. To yadda abin yake shine sai annabi ya zo dokin ƙofar masallaci sai ya zauna, ita kuma tana daga cikin ɗakinta. Manzo Allah sai ya ɗan gida haka, ya tura kansa mai albarka cikin ɗakin, gangar jikinsa kuma yana masallaci. To ita kuma sai ta ɗauko matajin kai sai ta taje masa kai, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yunawiluha, manzo Allah yana miƙo mata ra'asahu kansa, ba wai cirewa ake ba, inda zamanin labarai ne, kada wani ya ce ai karama ce, cire ma kan yake yi. Ko ba haka ba? Wani labari da na ji mai tamalmatu ya bayar, ya ce wai Shehu Dan Fodiyo ne yana Sakkwata yana ba da karatu, wai sai wani almajirinsa ya faɗa tekun Kwara, wai kawai sai aka ga Shehu ya miƙa hannu yana karatun kuma ya tsamo shi. To amma in ce dai shi ya karɓa inda aka tsamo ko da wannan labarin ba inda zaka gan shi a rubuce, sai dai a wajensa. Da zaka dai annabi sallallahu alaihi wasallam yana miƙa wa Nana Aisha kai, ita kuma tana taje masa kai. Wa fi riwaya, a wata riwaya, wa kana la yadkhulul baita, Aisha tace annabi in yana itikafi baya shiga gida illa li hajatil insani, sai dan biyan buƙata ta mutuntaka ta dolan dole, kewaye, wanka, cin abinci, waɗannan duk larurori ne na mai itikafi, ya iya fita ya je ya yi su a waje ya dawo. An gane ko? Wa fi riwaya, a wata riwayar har ila yau, anna Aisha ta qalat, Nana Aisha tace inni kuntu la adkhulul baita illa lil hajati, ni ma in ina itikafi bana shiga gida sai in dan buƙata ta taso min. Wal maridu fihi, duk da ina da mara lafiya a gidan nawa, in ji Aisha tace fa ma as'alu anhu, bana tambayar sa ya jiki in na shiga, illa wa ana marra, sai a tsaitsaye ina tafiya ina ya jiki, to Allah ya ƙara sauƙi, haka haka. To kaga in a gidanka ma mara lafiya yana nan ba za ka je ka duba shi ba in kana itikafi, to ina kuma ka tafi asibiti? Ba a yi. An gane ko? Kalmar at-tarjilu shine tasrihur ra'si, tasrihu ash-sha'ri kai. At-tarjil taja gashin kai shine tasrihu ash-sha'r. An gane ko? Bubbuɗe gashi dan ya sha iska dan kuma a taje shi. Al-hadisul khamis ba'da al-mi'atayn, hadisi na 205, an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an, an karbo daga Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce qultu ya Rasulullah, Umar ya ce nace ya ma'aikin Allah, inni kuntu nazartu fil jahiliyya, ni na kasance na yi bakance a zamanin jahiliya. Jahiliya shine kafin bayyanar musulunci, shine da turanci ake cewa jahiliya period, da larabci suna cewa al'asarul jahili. Idan aka ce asarul jahili ko jahiliya period, dangantawa ne zuwa ga aljahalu, jahilci. Shi kuma jahilci a larabci ma'ana biyu ke da shi: yana da ma'anar rashin ilimi, yana da ma'anar rashin natsuwa.
To su da aka ce musu lokacin jahiliya, ana nufin rashin natsuwa ko rashin ilimi? Rashin natsuwa, rashin natsuwa. Eh, a lokacin wauta suke yi, mutum ya kashe ɗansa, wannan ilimi ne ko jahilci? A rashin natsuwa ne, ba rashin ilimi ba ne, rashin natsuwa ne, rashin natsuwa ne. Yanzu ba sai na buga misali tare da kama sunan wata ɗariƙa ba, amma abin da masu yin ta suke yi, irin zikire-zikiren nan za ku ga da yawa da ake yi, rashin ilimi ne ko rashin natsuwa? Rashin natsuwa ce, ba rashin ilimi ba ne ba. Shi yasa shi ilimi baya amfani sai an haɗa shi da me? Natsuwa. Amfanin ilimi daman shine ya saita ɗan adam, ya hana shi me? Wasu abubuwa na shiririta. To su a wannan lokacin ba wai ilimi ne ba su da shi ba, suna da ilimi. Domin babbaƙun larabci, alphabet na larabci, alifun ba'un ta'un, tun zamanin Annabi Ismail akwai su. Da haka Larabawa tuntuni suna karatu kafin zuwan Annabi. A Makka lokacin da Annabi ya bayyana, karatun ba shine burgewa ba. Yanzu kamar mu ne a zamanance, akwai karatu, amma akwai abin da ya fi karatu burgewa. Me? Neman kuɗi, neman kuɗi. Yanzu akwai da yawa daga cikin mawadatan da sun hana 'ya'yansu su yi karatu, sun ce in dai kuɗi ne akwai. Akwai wanda zaka ga ba zai bar ɗansa ya je makarantar koyan ilimi ba, sai ya kai shi makarantar ƙwallon ƙafa. Saboda me? Samun kuɗi. Ƙololuwar mutanen yau, shi kansa karatun don me suke yin sa? Kuɗi. In mutum ya san zai samu kuɗin, ba zai yi karatun ba, ya ɓata kansa lokaci. To da haka su Larabawa lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya bayyana, ba wai karatu ne ba su da shi ba, akwai, amma baya burge su. Akwai abin da shi ya fi burge su. Kamar yanzu mu kuɗi su suka fi burge mu, ba me ba, ba tsantsagwaran ilimin ba, ba tsantsagwaran ilimin ba. In mutum ya san ga inda zai samu kuɗi, ba ruwansa da wani ɓata lokacin ya je sai ya je wani certificate kaza kaza kaza. Ai ƙololuwar shine a samu me? Kuɗi. Kun fahimci wannan? To da haka jahiliya da aka jingina ta zuwa ga jahiliya, ba jahilci na rashin ilimi ba, jahilci na rashin natsuwa. Akan kwan kaza sai su yaƙin basasa. To yanzu wannan ilimi ne ko natsuwa ce ko shiririta? Rashin aiki da hankali ne, rashin aiki ne da hankali, saboda tsabar wautarsu. Daga nan ne ake ce da Abu Jahal Abul Jahal, uban wawaye. Shine Annabi Musa ya ce da Banu Isra'ilawa, innakum qaumun tajhalun, ku wawaye ne. Ba yana nufin ku marasa ilimi ba, domin duk Qur'ani cike yake da magana suna da ilimi. Awalam yakul lahum ayatan ay ya'lamahu ulama'u bani Isra'il afatatma'una ay yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu. Mutumin da zai kalli zancen Allah ya ciccire wani abu ya sa, jahili ne kuma ilimi? Ai jahilci ba zai wannan ba, amma sai dai ba mai natsuwa ba ne, ba su da natsuwa. An gane ko? Shine wani mai waƙa ya ce, ala la yajhalanna ahadun alaina fa najhalu fawqa jahlil jahilina. Ku saurara, kada wani ya mana wauta sai mu rama wauta sama da tawawaye. Daka aljahlu yana zuwa da ma'anar wauta, diddur rushidi, yana zuwa kuma da ma'anar diddul ilmi. To jahilcin da Allah madaukakin sarki ya tuhumci mutanen jahiliya da shi, ko abin da yasa ake kira mutanen jahiliya da mutanen jahiliya, saboda rashin natsuwa su. Mace za ta zo ta tuɓe tsirara haihuwar uwarta gaban ɗanta da mijinta da kowa, wai dan za ta yi ɗawafi da Ka'aba. Tsirara suke tuɓewa. Shi yasa manzo Allah ya tura Sayyidina Abubakar a shekarar da zai zo aikin haji shekara ta gaba, ya ce je ka ka fare min sharar fage, kai musu huɗubar Arfa, cikin abin da zaka gaya musu, la yatufanna ba'da al-ami mushrik wala la yahujjanna ba'da al-ami mushrik wala yatufanna bil baiti uryan. Daga wannan shekarar kar wani kafiri ya sake zuwa Ka'aba, in ya zo duk abin da ya same shi shi ya jiyo. Domin da suna zuwa, musulmai suna talbiya ta musulunci, su kuma suna talbiya ta maguzanci. Musulmai suna labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, su kuma suna labbaik la sharika lak illa sharikan huwa lak tamliku huwa ma malak. To sannan kuma zaka zo gefen Ka'aba kana dawafinka da kayanka da komai na harami, mace kuma tsirara budurwa haihuwa uwarta tana binka a baya. Zaka manzo Allah ce daga wannan shekarar ka a sake wannan. Aka share wannan kazantar da wannan daudar. Kaga wannan duk rashin me hankali ne, nutsuwa ne. In ba haka ba a hankalce ya za ka zo ɗakin Allah tsirara? To amma sun gaji wata mummunan al'ada ce iyaye da kakanni, wai bai kamata ba ka bauta wa Allah da kayan da kai sabo da su. Ai rigar da ka sa kayi wani laifi da ita, to bai kamata kuma ka zo gaban ɗakin Allah da ita ba, da haka ka zo tik. To dan Allah wannan hankali ne ko hauka?
Ita mummunan al'ada tasirin ta kenan. Ko mutum yana da ilimi, zaka ga ta aje shi, ya aje ilimin a gefe, ya tafi mummunan al'ada. Yanzu a waɗanda suke yin rawa da tsalle-tsalle, wani profesa ne. Na je makabartu ba ɗaya ba ba biyu ba a Sudan a ranakun musamman Juma'a, inda mutanen Sudan suke zuwa su ta abubuwa irin nasu. Za ka sha mamaki, wani profesa ne, amma abin da yake, in kana da hankali, in firamare kake ba za ka yi ba. Kana da hankali, firamare certificate kaɗai ka samu, ba za ka yi wannan abin ba, amma shi profesa ne. Wani kaza ne, duk wani takamar wayewa yana da ita, amma saboda ya gaji wata al'ada iyaye da kakanni, kuma babu natsuwa, sai ya aje ilimin, ya aje hankalin, ya zo yana wannan shiriritar. Ina fata an gane. Da haka mu gane bambancin rashin ilimi da kuma rashin natsuwa. Idan mutum bai da natsuwa, ko yana da ilimi, ba a ganin tasirin iliminsa. Shi yasa ilimi baya amfani sai an haɗa shi da me? Natsuwa. Shine a waƙar Ahmadin Gaya, Shata ya faɗi wannan, nagodewa Ahmadin Gaya ko wani yayi ilimi babu natsuwa. To da haka Umar ɗan Khattab ya ce na kasance na yi bakance tun a lokacin jahiliya, ma'ana kafin musulunci kenan. To wannan ya nuna mutanen jahiliya suna me? Bakance. Cikin ibadojin da annabi ya zo ya tarar mutanen Makka suna yi, ya tabbatar da su akai, akwai ibadar bakance. An gane ko? Sun gaji wannan daga addinan da suka gabata a baya, addinin Annabi Ismail, addinin Annabi Ibrahim, addinin Annabi Musa, duk a cikinsu akwai bakance. Da haka mutanen Makka sun gaji wannan, yana daga cikin baƙaya dini Ibrahim, dan ƙurƙushin abin da ya rage na addinin Annabi Ibrahim. To da haka Umar ya ce na yi bakance tun a lokacin jahiliya an a'ata kifa laila, zan yi itikafi na dare ɗaya tak. To kaga ya nuna maka itikafi bai da mafi ƙarancin lokaci, kawai sai lokacin da zaka iya shi. Malamai suka ce ana iya yin itikafi na awa ɗaya tak. Ka ce zan shiga masallaci awa ɗaya in yi itikafi, da wannan niyyar yayi. Domin Umar ya ce zai yi itikafi amma na dare ɗaya, kuma wannan ya nuna ana iya yin itikafin ko da daddare ko da rana. Wani zai iya yiwa da daddare ne kawai yake da lokaci, sai ce to zan yi itikafin dare, da asuba ta yi an yi sallah asuba zan fita in tafi harkata. An gane ko? To da haka dai Sayyidina Umar ya ce na yi bakance tun a zamanin jahiliya cewa zan yi itikafi na dare ɗaya tak. Wa fi riwaya, a wata ruwayar, yauman, wuni ɗaya tak, fil masjidil harami, kuma a masallacin Makka. An gane ko? To a nan malamai suka ce idan mutum ya yi bakance ya ce zan yi itikafi a masallacin mai martaba sarkin Kano, dole sai ya cika wannan itikafin? Suka ce a'a, sai ya zaɓi duk masallacin da ya ga dama ya je ya yi. Itikafin shine wajibi, amma wajen ba wajibi ba ne sai ya je, in ba Makka ba ne, ba Kudus ba ne, ba Madina ba ne. Su waɗannan ne kaɗai in ka ayyana su sai ka je su. Idan ka ce zan yi itikafi a masallacin Ka'aba, to sai ka je, domin shi zuwa masallacin Ka'aba shi kaɗai ma ibada ce. Amma zuwa kowane masallaci da ka sani a duniya, ba masallacin Ka'aba ba, ba masallacin Kudus ba, ba masallacin Madina ba, zuwa masallacin shi a karan kansa bai da bambanci da kowane masallaci a duniya. Amma waɗannan masallatai guda uku su kaɗai ne annabi ya ce ba a niƙar garin tafiya sai zuwa gare su. La tushaddu rihalu illa ila salasati masajid. Ba a niƙar garin tafiya da sunan bauta sai ga ɗayan masallatai guda uku, in dai masallaci ne wajen. Sai manzo Allah ya ce Masjidul Haram wa Masjidil Aqsa wa masjidi hadha, masallacin Makka, masallacin Qudus da masallaci na wannan. Daka duk wani masallaci da ka sani a duniya, in ka ce zan je ko ka je, ba wani lada da ya bambanta da wani masallaci. Da mutumin da ya je masallacin Enugu da wanda ya zo masallacin Kano duk ɗaya ne, duk masallatai suka je, ya danganta da niyyarka kawai. Amma da masallacin Enugu bai fi na Kano ba, na Kano bai fi na Enugu ba, kuma kai kiyasi akan haka. Masallacin kadai da ya fi kowane masallaci shine masallacin Makka, masallacin Madina, masallacin Qudus. Shi wannan ne in ka je masallacin kowanne yana da darajarsa da annabi ya faɗa. Sallah a masallacin Ka'aba kowace iri ce ta fi sallah 100,000 a ko'ina irinta. Idan mutum ya shiga masallacin Ka'aba kawai sai ya nafila raka'a biyu, duk inda ka je a duniya sai ka yi raka'a 100,000 za ka kamo shi.
Amma in ba nan ba, duk wani masallaci da kaje, ba na Kudus ba, ba na Madina ba, da wanda ya raka'a biyu a masallacin Kano, da wanda ya masallaci raka'a biyu a masallacin Garwa, duk ɗaya ne. Da wanda ya sallah raka'a biyu a masallacin Kano, da wanda ya sallah raka'a biyu a masallacin koma ina ne, duk ɗaya ne, ba wani bambanci. In dai magana ake ta gaskiya, ta hujja, ta addini, wannan shine gaskiya. To da haka Umar ya ce ƙala, sai Annabi ya ce da ni: fa aufi bi nazarika, je ka cika bakancanka. Saboda shi bakance idan mutum ya yi shi to ya zama bashi tsakaninsa da Allah, da haka zai cika shi. Wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Lalle mutane su rinka cika bakancansu, inji Allah, kuma su rinka dawafi ga ɗaki yantacce, shine Ka'aba. A wata ayar Allah ya ce yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Bayan Allah na ƙwarai yan aljanna, abin da ya ja suka samu aljanna daga ciki, yufuna bin nadhri, suna cika bakance in sun yi, wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatiran, suna tsoron wani wuni da sharrin da zai faru a ciki ba makawa sai ya faru. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Walam yadhkur ba'd ruwati yawman wala layla. Wasu daga cikin marwaitan wannan hadisi ba su ce dare ba ko wuni, amma wannan ruwayar ta ambata. Umar ya ce ko dai na ce dare ɗaya ko na ce wuni ɗaya. Kaga wannan ya nuna za a iya yin itikafi na iya dare ɗaya ko na iya wuni ɗaya. To ana nuna mun lokaci da sauraron, to shikenan, kalas. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ba da lada.